بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله، وعلى صحابته الطاهرين، ومن سلك مسلكه إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 30 ga watan Zulhijja, shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Yuli, shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Karatu a cikin littafin Riyadu Salihin, wanda ya ƙunshi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke horar da zukata, suke ainihin ɗora zukata akan hanya ta gari da kuma hanya ta tsira. Muna cikin babun raja, hadisi na ƙarshe kenan a cikin babun raja, ma'ana babun da ke karantar da ƙauna a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi na 439, shafi na 156. قال رحمه الله ونفعنا الله بعلمه: وعن أبي نجيح عمرو بن عبسة بفتح العين والباء. Wannan suna Abasa za a yi ma'ainun fataha, za kuma a yi maba'un fataha. Abasa As-Sulami, wato nisba shi kenan. Radiyallahu anhu qala, Allah ya shi ya ce, kuntu wa ana fil jahiliya, na kasance, amma a daidai lokacin ya ce ban karɓi musulunci ba, ina cikin jahiliya. Azunnu, ina zato, annan nasa ala dalala, cewa mutane suna kan bata, wa annahum laysu ala shay, kuma mutane ba sa kan komai na daidai. Wa hum ya'buduna al-awthan, a daidai lokacin gumaka suke bautawa, amma ni abin da na kasance nake da tabbas kenan, wannan bautan gumakan cewa to akan bata suke, kuma ba sa kan wata hanya ta a zo a gani. Fasamitu bi rajulin bi Makka, sai na samu labari game da wani mutum da ke nan garin Makka, mahaifan shi kenan, mafaɗan cibiyar shi kenan nan Makka. Yukhbiru akhbaran, yana ba da wasu labarai masu girma. Faqa'adtu ala rahilati, sai na zauna kan abin hawa na. Faqadimtu alaihi, na iso inda yake. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mustakhfiyan, yana mai ɓoyewa, ma'ana baya bayyanar da awa, a farkon al'amari ne kenan. Jura'a'u alaihi qaumuhu, kuma ga mutanen shi suna da tsaurin kai akan shi, ma'ana mutanen shi suna da ƙarfin hali da tsaurin ido akan shi. Fatalattaftu, sai na ba abun a ɓoye, ma'ana na saci jiki, hatta da khaltu alaihi bi Makka, har na shiga wurin shi lokacin yana Makka. Faƙultu lahu, sai na ce mishi, ma anta, mai labarinka? Mun gane ai ko? Shine ma'anan ma anta ɗin, domin da ba yana nufin man anta cewa waye kai, to a'a, ma anta, mai labarinka? Ƙala, sai ya ce, ana nabiyun, ni annabin Allah ne. Labari wahayi yana zuwa min daga Allah, annabin Allah ne ni. Allah ya zaɓe ni a cikin dukkan mutane, ya zaɓe ni domin in zama ɗan saƙon shi na alheri, in isar ma da mutane alheri, in kawar da sharri da izinin Allah. Ƙultu, wannan sahabi ya ce, sai na ce, wa ma nabiyun, wannan me ake nufi da annabi, me ma'ana annabi? Ƙala, sai ya ce, arsalanillah, ma'anan shi Allah ya aiko ni da saƙo. Ƙultu, sai na ce, wa ai shay'in arsalaka, menene shi abin da ya aiko ka da shi? Ƙala, sai ya ce, arsalani bi silatil arham, ya aiko ni da sadar da zumunci.
Ma'ana ya aiko ni, abin da ya aiko ni da shi akwai sadar da zumunci, kada a yanke zumunci. Na farko kenan. Wa kasril awthan, ya kuma aiko ni akan cewa duk gumaka a karya su, ka a bar su tsaye, a karya gumaka, ba abun bauta ba ne ba, ƙarya ne. Wa an yuwahhada Allahu la yushraku bihi shay, kuma ya aiko ni akan a kadaita Allah, kada a haɗa Allah da wani abu, kada a haɗa shi da wani abu wajen yi mishi ibada, kada a daidaita wani da shi wajen ibada ko wajen ayyukan shi ko wajen sunayen shi da sifofin shi. Qultu, wannan sahabi ya ce, na ce, faman ma'aka ala hadha, to wannan hanya da kake akai, waye ke tare da kai akan ita wannan hanyar? Su waye suka yarda da wannan hanya taka? Qala, sai ya ce, hurrun wa abdun, wanda ke tare da ni ɗa ne da bawa. Akwai ɗaya daga ciki sai ɗa ne, amma ɗayan bawa ne. Wa ma'ahu yawma idin, a wannan rana wanda ke tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin waɗanda suka yi imani da shi akwai Abubakar wa Bilal, Abubakar da Bilal radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda su. Qultu, wannan sahabi ya ce, na ce, inni muttabi'uk, ni ko zan bi ka akan wannan hanya da kake akai, zan bi ka. Qala, manzon Allah sai ce, innaka lan tastati'a dhalika yawmaka hadha, lalle ba za ka iya ba a wannan yinin naka ka ce ka bi ni, ba za ka iya ba. A dai yanzu ka ce za ka bi ni, to ba za ka iya ba. Ala tara hali wa halan nas, baka ga halin da nake ciki ba da kuma halin yanda mutane suke na ƙololuwar ɓata da bautan gumaka da bautan iyaye da kakanni da kuma kishi da tsare wannan abun na bauta da cin mutuncin wanda duk zai karɓa addini, ba za ka iya jurewa ba. Walakin irji ila ahlika, sai dai ka koma wurin iyalinka. Fa idza sami'ta bi, idan ka ji labari na Allah ya bayyana da ni, na samu rinjaye, shine qad zahartu, na rinjaya, fa atini, to ka zo. Shikenan, in lokaci yayi ka dawo, amma yanzu ka koma gida. Mun fahimta ai ko? Yanzu haka ba za ka iya ba, ka koma gida dan abin da tsauri yake a yanzu. Saboda haka ka koma gida, mu bi ne kacal, ka gani gashi. Ka koma gida, ba za ka iya ba a yanzu. Ƙala, wannan sahabi ya ce, fa zahabtu ila ahli, sai na koma wurin iyalina. Amma ina nan a zuciyana na san wannan addinin da ake yi na iyaye da kakanni na bautar gumaka ba daidai ba ne ba, ƙarya ce kawai ake yi, ba daidai ba ne ba. Wa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Madina, shi ko manzon Allah abin yayi tsanani har ya bar garin Makka ya taho nan Madina. Wa kuntu fi ahli, ni na kasance cikin iyalina. Faja'altu, sai na fara atakhabbaru al-akhbar, ina ta binciken labarai, labarin abin da ya shafi manzon Allah. Ban tsaya haka ba, kullum ina bibiyan yaya yake ciki. Wa as'alu an-nasa hina qadima al-Madina, kuma nake tambayan mutane lokacin da ya zo nan Madina. Hatta qadima nafarun min ahli al-Madina, har sai da aka samu wasu jama'a daga cikin wato ƙabilata suka zo nan garin Madina. Fa qultu, sai na ce, ma fa'ala hadha ar-rajul alladhi qadima al-Madina, menene wannan mutumin ya aikata wanda ya zo Madina? Ma'ana menene labarin shi? Fa qalu, sai suka ce, annasu ilaihi sira, mutane gume gume suke tafiya wurin shi, rige rige suke yi, cikin gaggawa suke zuwa wurin shi. Wa qad arada qaumuhu qatla, amma ainihin wanda suka fi kowa kusanci da shi na mutanen duniya su sun yi yunƙurin kashe shi. Falam yastati'u dhalika, amma ba su iya samun nasara akan abin da suka nufa na sharri ba. Yace da na ji haka, faqadimtul Madina, sai na zo Madina. Fadakhaltu alaihi, na shiga wurin manzon Allah. Fa qultu, sai na ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ata'rifuni, ka san ni? Ka san ko waye ni ya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai manzon Allah ya ce, na'am, ƙwarai kuwa, anta alladhi laqaitani bi Makka, kai ne wanda ka gamu da ni a nan garin Makka. To manzon Allah is genius, da ƙarfin ƙwaƙwalwa a lokacin hali na tsanani da matsi na wanda baka tama wasu abun nan, Saboda halin da ake ciki, amma ya ce kai ne wanda ka gamu da ni a Makka. Ƙala, sai ya ce shi wannan mutumin, faƙultu, sai na ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, akhbirni amma allamaka Allah wa ajhaluhu, ka bani labarin abin da Allah ya sanar da kai, ni kuma na jahilce shi. Akhbirni an sala, ka bani labarin yaya sallah take. Qala, sai ya ce, salli salata subh, ka yi sallah asuba, thumma qasur an salati, sannan bayan ka yi sallah asuba kaka ƙara sallah kuma, ka kame gabarin sallah, ka taƙaitu ka kame, hatta tartafi ash-shamsu, har sai rana ta ɗago, ƙida rumhin, gwargwadon tsawon mashi. Wannan a nan ne Malikiya suka samu suka ce ba a yin nafila sai rana ta kai gwargwadon tsawon mashi, wanda lokacin da kuke gani a yanzu in muka bi timing chapter da irin agogon da aka yi seti da su suke nuna irin wannan lokacin, za a ce to lokacin shuruk yayi. Mun fahimta ai ko? Kullum kana bibiya za ka cewa to yanzu ƙarfe nawa ne shuruk ke yi. Ya ce to kada kai sallah, yana nufin kakkai sallar nafila sai idan wannan lokaci yayi. In dai ba sallan asuba ba, kamar yadda ya bayani a wani wuri ko wannan mun yi bayanin shi, muka ce sai dai in dai ba sallan raka'atul fajr ba ga wanda bai yi ba, ga wanda ya makara bai raka'atul fajr ba, to shi ba sai yayi wannan jiran ba. Yace gwargwadon tsawon goron mashi. Yace me dalili? Fa innaha tatlu'u hina tatlu'u baina qarnai shaytan. Ita lokacin ita tana fitowa ne a lokacin da take fitowa a tsakanin ƙahonnin shaiɗan biyu. Shaiɗan yana da ƙahonni guda biyu, to a tsakaninsu take fitowa. Wa hina idin, a daidai wannan lokacin da take fitowa a tsakaninsu, yasjudu lahal kuffar, kafirai suke mata sujada, ita ce ta zame abin bautansu kenan ba Allah ba. Mun fahimta ai ko? To idan ka tafi Misra, akwai wata wahala da ake idan ka ga wannan ɗin. Ana zuwa wani wuri da ake ce Sina, boda ne tsakanin Misra da Isra'ila. Tafiya ce za a yi mai nisa, tafiyar dare ne za a yi, dama babu bacci a lokacin. Za ka yi tafiyar dare, za ka yi tafiya a kan raƙumi, za ku yi tafiya a kan dutse mai nisa, babu hutawa har zuwa daidai lokacin. Idan kuka yi kuka jira a nan za ku yi sallan asuba, a nan za ku ta jira, za ku ga lokacin da za ta fito ranan. Tana fitowa a can za ku ji suna ta ihu, masu mata sujada cikin Isra'ila. Wayannan za ka ji nan da suke boda suna ihu suna mata ibada. Mun fahimta ai ko? Yau babu mamaki kawai za ka yi sacin ta YouTube za ka gani na irin wannan. To akwai wayanda sun yi wannan ga sanyi wurin, tafiya ce mai nisan gaske, wahala ce ba ƴan ƙanƙanuwa ba na maganan tafiya wurin da ake yi. Mun fahimta ai ko? Yawwa, shine muka ji mun ce kafirai suke mata sujada. Yace bayan nan summa salli, sannan ka yi sallah kuma an baka dama na ka yi. Fa inna salata, domin ita sallah yinta mashhuda, abar halatta ce, mala'iku suna halattar ta, aljanu ma suna zuwa su halarce ta a lokacin da kake tsaye da ita. Mahdura, ita sallah kuma bayan nan mala'iku suna halarto ta, kuma ita ana maka shaida akan kayi. Mashhuda abar ai shaida ce a gare ka, mahdura abar halattar mala'iku ne. Daga nan hatta yastaqilla dhullu birrumhi, mun gane ai ko? Har sai inuwa ta kai mafi kusancin wato abin da ya shafi wato mashi. Mun fahimta ai ko? Sai inuwa ta zamanto cewa wato ta kai, a inuwa ta kai wato mafi ƙarancin wato mashi. Abin da yake nufi ma'ana kai sallah irin wani lokacin, ma'ana lokacin irin lokacin sallan walaha kenan, irin yadda za ga inuwa ta ɗan fara fitowa ɗin nan. Yace thumma qasur anis sala, sannan sai ka kame gabarin sallah. Mun gane ai ko? Ma'ana abin da yake nufi nan, sai rana ta kai tsakiya, Sanda za ka ga cewa inuwa ƙit ta fito, ya ce to ka kame gabarin sallah, fa innahu hina idin, domin a wannan lokacin tusjaru jahannam, lokacin ake rura wutar jahannama. A daidai wannan lokacin ne ake mata ziga ita wurin jahannama, ake ƙara ainihin rura ta. Mun fahimta ai ko? Fa idza aqbala al-fai'u, amma idan inuwa kuma ta fuskanto, fa salli, to kai sallah. Ma'ana ana nufin cewa idan rana ta gushe kenan, in an samu zawali, ya ce fa salli, kai sallah. Fa inna salata, domin ita sallah mashhuda, a ba ai shaidar ta ce, ko ma'dura, a bar kuma wato a halarce ta ne, ma'ana mala'iku suna halartu ta, hatta tusalli al-asr, har lokacin da zaka yi sallar la'asar. Idan kai sallar la'asar kuma, thumma qusur ani sala, sannan ka kame kada kai sallah kuma, kar kai sallar nafila bayan la'asar, hatta taghruba shamsu, sai bayan rana ta faɗi tukuna, sannan ne suka yi sallah. Domin me? Fa innaha taghrubu baina qarnai shaytan, domin ita rana tana faɗuwa ne a tsakanin ƙahonnin shaiɗan guda biyu. Wa hina idin, kuma a daidai wannan lokacin, yasjudu lahal kuffar, kafirai suke mata sujada, dan ita ce abin bautar su. Qala, ya ce, fa qultu, nace, ya nabi Allah, ya annabin Allah, falwudu, to la alwala fa ya za a yi? Haddithni anhu, ka bani labarin yadda za a yi alwala. Fa qala, sai ya ce, ma minkum rajulun, babu wani mutum daga cikin ku, yuqarribu wudu'ahu, da yake kusantar da ruwan alwalan shi, fa yatamadmadu, sai ya kurkuri baki, wa yastanshiqu, ya shaƙa ruwa, fa yastanfiru, ya face, illa kharrat khataya wajhihi, sai wato abin da ya aikata na laifuka, ƙananan laifuka wanda suka ainihin ɗamfaru da fuskar shi, sai sun faɗi ƙasa. Wa khayashimihi, kuma abubuwa na laifi da suke cikin wato karan hancin shi, suke cikin hancin shi, duk su ma sai ya fato su sun faɗo. Yace thumma idza ghassala wajahu, sannan idan mutum ya wanke fuskar shi, kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya mishi umurni, illa kharrat khatayahu wajihi, duk laifin da ya aikata wanda suka shafi fuska sai sun faɗi, min atrafi, daga ainihin wato kai na lihiyatihi, gemun shi, duk sai sun faɗi, ma alma'i, tare da ruwa, ma'ana ruwa duk zai wanke su, ruwa duk zai ainihin kakkaɓe su ƙasa. Thumma yaghsilu yadayhi, sannan sai ya wanke hannayen shi biyu, ilal mirfaqaini, zuwa gwiwan hannu. In yayi haka, illa kharat khataya yadayhi, duk kurakuran da hannun shi yayi ya taɓa sai sun faɗi ƙasa, min anamilihi, daga yatsun shi, ma'al ma'i, tare da ruwa. Thumma yamsau ra'sahu, sannan sai ya shafi kai, illa kharrat khataya ra'sihi, duk kurakuran da kan shi yayi sai sun faɗi ƙasa, min atrafi sha'rihi, daga kanun koko daga kawunan gashin shi, daga saman gashin shi, duk sai sun faɗi, ma'al ma'i, tare da ruwa. Thumma yaghsilu qadamaihi, sannan ya wanke digadigan shi koko kafafuwan shi biyu, ilal ka'baini, zuwa ga ainihin idanuwan sawu, illa kharrat khatayahu, sai laifukan duk da yayi sun faɗi ƙasa, khataya rijlaihi, laifukan da kafar shi ta ɗauka ta kai shi, duk sai sun faɗi, min anamilihi, daga yatsun shi, ma'al ma'i, tare da ruwa. Fa in huwa qama, idan ya miƙe tsaye, fa salla, yayi sallah, fa hamidallah ta'ala, ya gode wa Allah madaukakin sarki, wa asna alaihi, yayi yabo ga Allah, wa majjadahu, ya girmama Allah, billazi huwa alu, billazi lahu alun, ya girmama Allah da abin da Allah ya cancanta shi kadai, inda bai da abokin tarayya ciki. Wa farraga qalbahu lillahi, ya kuma mayar da zuciyar shi fanko, babu abin da ya cika zuciyar sai tunanin Allah da san Allah da tattaro Allah a cikin zuciyar shi da kuma tsoron Allah. Illa sarafa min khati'atihi, sai ka samu cewa duk kurakuran shi sun ba da baya, ka hay'atihi, kaman yanda yake, yawma waladatu ummuhu, a ranan da mahaifiyar shi ta same shi, haka zai komo. Wannan saboda falala alwala. To shi yasa mun ji falala alwala ko jama'a? To wannan ne dalilin da Annabi sallallahu alaihi wasallam koyarwar da yayi, duk sanda zai yi sallah sai yayi alwala. Sallan asuba zai yi alwala, sallan azhar zai yi alwala, har sallan isha.
Sai da aka yi Fathu Makka ne kaɗai manzon Allah sai ya yi saɓanin haka, har shi ne sai aka ga abin ya zama baƙo. To a wannan ne sai malamai suke cewa babu laifi idan kana da alwala, idan ka yi sallah, wata sallah ta zo, kawai sai ka miƙe ka ci gaba kai sallah. Amma menene asali? Ana son duk sallah in ta taho ka yi alwala, saboda wannan falalar gata. Balle da ma da sai ka fita za ka ga laifi, to yanzu kana cikin ɗakin ka ma sai ka ga laifi. Mun fahimta ai ko? To kaga duk mutum sai ya lizimci yawan sabunta alwala. Wannan shine wato bayanin. Yace fa haddatha Amr ibn Abasa bi hadha alhadith Aba Umama sahib Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Amr dan Abasa sai bayar da labarin wannan hadisin ga shi Umama, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Abu Umama, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Abu Umama, Abu Umama ya ce mishi: Ya Amr ibn Abasa, ya kai Amr dan Abasa, unzur ma taqulu, ka fa kalla abin da kake faɗi. Fi maqamin wahid yu'ta hadha ar-rajul, duk a matsayi guda ne za a ba, duk akan abu ɗaya ne za a ba mutum wannan gagarumin lada. Faqala Amrun, sai Amru ya ce: Ya Aba Umama, ya kai baban Umama, laqad kabirat sinni, shekaruna sun girmama, ma'ana na manyanta. Wa raqqa azmi, ƙashina ya koma siriri. Kun san ƙashin yanda ka san siɗe shi ake yi. Kai ɗinnan yanzu ƙashin jikinka tun yana da kauri, to haka za a yi ta siɗe shi zai ta ragewa, haka za a yi ta siɗe shi yake ragewa har ya komo siriri. Ya ce to ƙashina ya sirance. Wa qataraba ajali, kuma ajali na ya riga ya kusa. Kamar yanzu ne in ka kai shekara 60, ai kai ma ka san ajalinka ya kusa. Kwata to go kenan. Zaran ka kai shekara 60, kai ka kaddara yau kai dan shekara 40 ne, sai ka kaddara cewa to an ce shekara 60 zaka yi a duniya, to nawa ya rage? Saura 20 ya rage. Ko? To amma yawanci ba a wa'aztuwa ne. Sai ga da ɗan shekara 80 ake ta rububi. Yanzu rububin mulki duk ɗan shekara 80 ne ma ke yi. Lokaci ya yi sai su ce ana nan, to yanzu tun da dai duk an bayan da za a yi, an yi, an yi ba a samu ba, an je kotu ba a samu ba, an ba hanyar makirci ba a samu ba, an yi wannan, to muna nan muna jiran 2027 yana tana nan za ta zo, muna nan da mu za a yi. Babu wani shiri na zama a masallaci, babu wani shiri na yawan sabunta alwala, babu wani shiri na yin sallan dare, na karatun Alkur'ani, na karanta sharri. Sai ga cewa ɗan shekara 70, 80 su ne suke neman su jawo wa ƙasa sharri, su tafi su barta cikin sharri. Babu ko damuwa ko gezau, ba su damu ba. Kawai abin da suke rububi a kai dukiya, a dai samu dukiya a kwashe a kasa a raba. To duk wa'annan abubuwan Allah maɗaukin sarki ya kare mu baki ɗaya. Ya ce wa ma bi hajatun an akdhiba ala Allah ta'ala, a dai irin wannan lokacin da nake ciki ba ni da buƙatar in yi wa Allah ƙarya. A irin wannan shekarun da nake, wanda na zamanto fursunan Allah, ni fa yanzu fursuna ne amma na Allah. Allah ya riga ya kama ni, ƙarfina ya ƙare, na faɗa hannun Allah ya kama ni, to ban da buƙatar in ma Allah ƙarya a irin wannan. To yanzu sai ga mutum malam mai irin shekarun nan, irin wannan, ga yaudara, ga gilba ƙarya, ga cutan mutane, bayan an kai irin wannan shekarun, wal iyadu billah. Yace wala ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma mecece abun, menene abun da zan samu kuma manzon Allah ƙarya? Ba ni da buƙatar kuma manzon Allah ƙarya. Law lam asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ba dan na ji wannan zancen daga manzon Allah ba. Mun gane ai ko? Yace ba dan na ji wannan manzon Allah zance daga Annabi sallallahu alaihi wasallam illa marratan, sai so ɗaya, aw marratayn ko so biyu, aw thalathan ko so uku, hatta adda sab'a marratin, har sai da ya ƙirga so bakwai. Yace ba fa so ɗaya na ji wannan maganan ba, ba dan na ji wannan maganan so bakwai ba daga manzon Allah a lokuta mabambanta, ma haddathtu abadan bihi, ban taɓa bayar da wannan labari har abada. Amma abu ne da yake na ji na tantance. Walakinni sami'tuhu akthara min dhalik, Na ji shi yana faɗin haka sama da haka, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, sai da ya ƙirga bakwai ya ce to sama da haka na ji manzon Allah yana faɗin haka. Dalilin da ya sa na ba da wannan labarin kenan, in ji wannan sahabi. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Qauluhu da ya ce ya tarar da ainihin mafi kusancin mutane a duniya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa kenan, waɗanda suke kafirai cikinsu, ya ce ya tarar da su jura a'u alaihi qaumuhu, ma'ana jama'ar shi suna da ƙarfin hali akan fito na fito da suke da shi. Ya ce huwa bijimin madmuma, a ce ju wa bil maddi, kuma a ƙarshen harafin ya ƙare da hamza kafin shi alif, ala wazni ulama, akan wannan ma'auni na ulama, ay jasiruna mustatiluna ghairu ha'ibina, ma'ana ba sa jin kwarjini bai kama su, masu ƙarfin hali, masu ainihin wato miƙe ƙafa wurin tsagiranci. Hadhihi riwayatul mashhura, wannan riwaya kenan da ta shahara. Wa rawahu al-Humaydi wa ghairu hira'un, amma al-Humaydi da wani shi ya ce sun ruwaito ne ba a matsayin cewa jura'u ba, sun ruwaito ne a matsayin hira'un bi kasril ha'il muhmala, da yi maha'un mara ɗigo ko sama ko ƙasa, wato kasra. Abinda ake nufi, wa qala, ya ce ma'anahu ghidabun, na tarar da mutanen shi cikin wato kunsar fishi, zawu ghammin, ma'abota baƙin ciki, wa hammin, da damuwa, ba dan koyi ba saboda addinin da ba sa so, ba sa son addinin. Qad ila sabruhum bihi, mun gane ko? Wato kenan haƙurinsu sun gaza wajen haƙurinsu da shi, hatta athara fi ajsamihim, har sai da ya tasiri a jikinsu na aka gano lalle ba su cikin haƙuri. Min qaulihim, ta inda suke cewa su Larabawa, hara jismuhu ya hara idza naqasa min alamin, idan jiki ya ragu saboda raɗaɗi, aw ghammin, koko saboda bakin ciki, wa nahwihi. Bakin ciki na sa mutum ya rame, mun gane ai ko? Raɗaɗi na sa mutum ya rame, raɗaɗi na ciwo. To ya ce haka na gansu. Wa sahih, amma ingantaccen zancen da aka samu, annahu bil jimi, shi da jimi ne, da jimu ne, ma'ana jura'u shine mafi inganci, ba hira'u ba. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam, cewa da yi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, baina qarnai shaytan, a tsakanin ƙahonnin shaytan biyu, ai nahiyatai ra'asi, yana nufin ɓangarorin kanshi biyu, ɓangarori ma'ana ɓangaren kanshi ta gefe biyu. Wal muradu, abunda ake nufi da at-tamthilu, mutum mutumin shi, ma'ana annahu hina idhin yataharraku ash-shaytan wa shi'atu. Abin da yake nufi nan at-tamthil ne, kamantawa, yana nufin cewa a daidai wannan lokacin ne shaiɗan ke motsawa da shi da jama'ar shi, wa yatasallatuna, kuma suke samun wato sulta, iko. Wa qawluhu, cewa da yuqarribu wudu'ahu, zai gaba, zai kusantar da abin alolan shi, ma'ana ma'anan shi yuhdirul ma'a, zai halarto da ruwa, alladhi yatawadda'u bihi, wanda zai alola da shi. Wa qawluhu, cewa da illa kharrat khataya, sai wato kurakurai sun faɗi, ya ci huwa bil kha'il mu'jama, shi ana rubuta kharrat ne da kha'un mai ɗigo, ai saqatat, yana nufin sai laifukan sun faɗi, sun saraya ƙasa. Rawahu ba'duhum jarat, wasu daga cikin suka ce illa jarat khatayahu, sai kurakuran shi sun gudana ƙasa tare da ruwa. Wasahihu bil kha, amma abin da yafi inganci ta hanyar a ce kharrat, wato sun faɗo kenan, ba wai sun gudana ba, amma dama in sun faɗo ai za su gudana, duk abin tare ne. Wa huwa riwayatul jamhur, amma inda aka ce kharrat khatayahu shine riwayar majority, jarat khatayahu kuma riwaya ce ta minority. Wa qawlu, da ya ce fayantafiru, ay yastakhriju ma fi anfihi min adan, yana fidda abin da ke hancin shi na kazanta, shine muke cewa al-istintharu ko? Kaga fidda ruwan da aka shaka shine ai al-istinthar, to shine yake nufi da yastansiru. Wan nasara, idan an ce an-nasaratu, Taraful anfi ana nufin nan tozan hanci, shine sunan shi annafara, nan tozan hanci, kan hanci kenan ba. Yau abin da ya faɗi kenan. Sai hadisi na 440, ya ce wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara mishi yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza arada Allah ta'ala rahmata umma, idan Allah ya soye ma al'umma rahama, qabada nabiyaha qablaha, kafin al'ummar sai ya fara karɓan annabin kafin al'umman ya karɓi annabin su ya basu raye. To in Allah ya so ya ma al'umma rahama, haka yake musu, ma'ana annabinsu sai ya fara tafiya ya bar su. Faja'alahu laha faratan, sai ya sanya wannan annabin shine mai musu tattalin masauki, su je su iske su, ya tanadan musu masauki cikin aljanna. Wa salafan, kuma sai ya sa wannan annabin shine mai wucewa gaba. Wa salafan baina yadaya, shine wanda yake gaba kenan, mai wucewa gaban su. Wa idza arada halakata umma, idan Allah ya so ya halakar da al'umma, azabaha, sai ya aiko musu da azaba, wa nabiyuha hayyun, annabin na raye, kamar yadda aka ma'adawa da samudawa da dai sauransu, kamar yadda muka ji aya ta ce, fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowanne mun kama shi da zunubinsa. Fa minhum man akhadathu sayha, akwai wanda tsawa ta kan musu. Wa minhum, mun gane ai ko, fa minhum man akhadathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna, akwai wanda aka kisfe ƙasa daga gare su, aka kife su. Akwai wanda kuma aka yi amfani da ruwa aka nutsar da su, kamar mutanen Fir'auna, kamar mutanen Annabi Nuhu, an nutsar da su cikin ruwa, aka halakar da su da ruwa. Mun gane ko? Fa ahlakaha, sai Allah ya halakar da al'umman, wa huwa hayyun yanzur, yana raye yana gani. Fa aqarra aynahu bi halakiha, sai Allah ya sa ma annabin jin daɗi, ya sa mai sanyin ido da halakan wannan batattun mutane waɗanda suka ƙaryata shi. Hina kazzabuhu, lokacin da suka ƙaryata shi, wa asau amra, kuma suka saba ma al'amarin shi, saboda shi duk sai halakar da su. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim shi ya ruwaici wannan hadisin. Mun fahimta ai ko? To alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu Asabar mai zuwa, sai mu ci gaba daga babi na 52, shine babu fadlin raja, babun kuma falalan wato ƙauna a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da fata na gari, kai fata na gari a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, shine wanda za mu shiga mu karanta shi a nan gaba cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah maɗaukin sarki ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya yafe mana abin da muka yi na kuskure. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.